Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma ga mu da babban jarumi ɗan gidan marigayi Malam Rabilu Musa ɗan Ibro, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To gashi nan ɗansa dai da kuka sani mai suna Hannafi. To yau kuma gashi Allah ya dawo da shi cikin wannan tasha mai albarka, Kilina Hausa TV. To muna so mu yi ji takaitaccen ɗan bayani ne. Allah ya masa zuwa jihar Birnin Kebbi sakamakon karɓo award da aka bashi da shi da ɗan gidan marigayi Boloko da kuka sani na Sokoto. Allah ya ji kansa, shi ma Allah ya masa rahama. To Malam Hannafi Rabilu Musa Ibro, muna so mu ji makasudin zuwa karɓo wannan award ɗin da ka je Birnin Kebbi ka karɓo.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kuka sani dai, ni ne Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro, na kunnan ba koyayye ba ne. Eto mun haɗa gagarumin competition ne tsakanin ni da ɗan gidan Bolo. Muka yi tattaki, na yi tattaki daga nan har zuwa garin Kebbi. Muka je aka buga competition, aka buga gasa. Shi sai na ɓangaren can jihar su, shine ake kiran kamar kalar Hausansa haka, su Sakkwato, su Zamfara, su waye ɗin, su Kebbi, da sai ci san ɓangaren Hausansa, shine ake kira da Banza Bakwai. Ni kuma sai na ci na nan haka na irin jihar Kano waye da Hausa mun zaka ji ta gace kamar wacce nake yi ba tare da wannan abin gaɗin ba. To shi kuma ni kuma shine ake kiran tamu da suna Hausa Bakwai. To shine na ciyo wannan award ɗin da aka bani. Dan yanzu ma dan bayana ne da na nuna muku hotonsa. To amma dai cikin yarda Allah mun yi lafiya, mun tashi lafiya, mun ga juna, kuma mun yi zumunci tsakanin da shi. Da mun kamar yadda mahaifinmu suka zauna lafiya tsakanin iyayensa, mahaifinsa da mahaifina, haka mu ma muka so tunda muka haɗu da juna kuma muka ji a cikin ranmu muna so mu zauna lafiya da ni da shi a junanmu, ba ma da mu kaɗai ba, kowa ma ka zauna da shi lafiya to zaka ci ribar rayuwa. Kamar yadda mahaifinmu suka zauna da kowa lafiya, duka ribar rayuwa suke ci, tunda ko suna kabari sai ka ji an ce Allah ya ji kan wani, wani mutumin kirki. To me yafi wannan? Saboda haka jama'a, ina mai gaya muku cewa a dage, ko me kake yi ka ɗauke shi matsayin sana'a, in dai sana'a kake yi. Kar ka ce a wannan ai kaza zan yi, ga sana'a da nake can. No, ka ɗauke shi ka bashi muhimmanci, sai ka ga inda gaske ka ɗauke shi, Allah zai baka muhimmanci a kansa. In ka ɗauke shi da wasa, ka san sauran. Saboda haka a dage, ko ma me kuma ka yi addu'a, Allah zai taimaka maka akan ko ma me kake buƙata.
Ban tari numfashinka ba, Malam Hannafi Rabilu Musa Ibro, da kaje wannan jiha ta Birnin Kebbi, wani irin karɓa suka yi maka mutanen garin nan?
A gaskiya ba laifi. Jihar Kebbi gari ne na karrama. Tun mahaifina na da rai ana karrama shi a can, balantana kuma da bayan ba ransa suna ta addu'a. To da na je baka ga irin tarbar da aka yi min ba, dan wane, dan wane, waye waye, aka dinga tarba ta. To duk wannan abubuwan na ji daɗi 100%.
Wata a wajen Birnin Kebbi kenan.
Sosai ma kuwa.
Gaskiya ne. To yanzu me za ka miƙa wa masu kallo? Wace iriyar gaisuwa za ka miƙa musu da godiya kuma?
To masu kallo, daman dai kun saba kuma aikin ku ne addu'a ba da kuke yi wa mahaifina da kuma ni kaina da kuke yi mun akan Allah ya bani sa'a ya daɗa dafa mu. Ina godiya 100% akan wannan, kuma kar a gajiya. So nake yadda mahaifina yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya, kuma ku ci gaba da nuna masa soyayya kamar yadda yake nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya, kuma haka kuke nuna masa soyayya. Saboda haka tunda ba shi yanzu ga an sare kaya kaya ta taho, saboda haka ni za ku inga nuna soyayya in Allah ya da yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya jama'a.
Me za ka miƙa masu kallo game ga tashar Kilina Hausa TV?
To na manta ban yi muku wannan bayani ba. Kar ku manta wannan labarin da nake a cikin tasha ne, wata tasha mai suna Kilina Hausa TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Irin wannan ayyukan namu kaɗan ne wannan ne muku, amma za ku gansu barkate da dama. Saboda haka in ka danna ƙararrawa, ka danna subscribe, za ka dinga ganin da zarar mun ɗora za ka gan shi a fito, da zarar mun ɗora za ka gan shi a fito. Saboda haka jama'a, ina godiya 100%.
To gaskiya ne, Malam Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Dukkanin kullum musulmi da suka kwanta dama tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawa kawo yau, Allah ya fi musu, Allah ya sa su ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya kyauta makwancin mu. Godiya, Malam Hannafi.